To, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa, da Allah ku ɗan taya mu sharing yanzu. Akwai wannan, ku ɗan yi haƙuri kuma. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, akwai ɗan uzuri yanzu. Da haka ma karatun ma yanzu gaba ɗaya zan ɗauka. Akwai ɗan uzuri yanzu saboda ba zan jima ba zan sauka. Eh, ba zan jima ba zan sauka. Gaba ɗaya kawai zan sa, gaba ɗaya kawai zan sa in yi so in sa number waya. Akwai ɗan uzuri da Allah, a yi afuwa, a yi haƙuri. Eh, gaba ɗaya kawai zan sa sai in sa number waya. Ku yi haƙuri da Allah, gaba ɗaya kawai zan sa, ku yi haƙuri. Sai in sa number waya, ita kawai za mu tsaya. In Allah da sai kuma Allah ya kai mu ko gobe ko jibi sai in ƙara dawowa insha Allah bi iznillahi ta'ala. Gaba ɗaya kawai za mu sa.
Kawai ka yi fana'i har ka fito ka koma cikin ka, sunan ka yayi kama da abin da sufar jikin ka ta ɗauka, ka kore biyu ta kasa ɗaukar lamba biyun ka. Haka dai sai a ɗayan ka tsaya a cikin tsayawar ɗayan ka, ka zamo shi ɗin ya zamo kai, kai da shi babu shirka, ka ɗayanta ɗayan ka ka koma a ɗayan ka.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan kamar yadda kuka gani a rubuce, wannan kafircin da shi wannan yaro yake, shi ne suka koya masa, duk yana cikin littattafan ɗariƙa, duk abin da yake faɗi. Duk abin da yake faɗi yana cikin littattafan ɗariƙa, kuma za mu ɗan fara haskawa yanzu wannan gaɓar da ya faɗi. Wato ka shafa namba biyu, ya ce kai fana'i, ya ce ka koma cikin ainihinka, ya ce ka shafa namba biyu. Ya shafa namba biyu ya koma a namba ɗayansa. Daga ƙarshe dai Annabi Muhammadu dai ya koma Allah. Daga ƙarshe dai Annabi Muhammadu ya koma Allah. Eh, namba biyu ce amma sai ya shafe ta, sai ya koma ɗaya. Wannan ai Shehu Ibrahim ya faɗi tun kafin ka faɗi. Za mu ɗan ƙara sawa ka ƙara faɗi sai mu nuna inda Shehu Ibrahim ya faɗi. Wannan ai Shehu Ibrahim ya faɗi tun kafin ka faɗi ai. Za mu ji.
Kawai ka yi fana'i har ka fito ka koma cikin ka.
Kaji, ka wanzu kai fana'i har ka fito ka koma cikinka. Ka wanzu kai fana'i har ka fito ka koma cikinka. Daman fa ya ce fa manzo Allah daga Allah yake. Daga cikin zatin Allah ya fito. Kuma sai ya ce ka koma cikinka. In baka gane cikinka ba to cikin zatin Allah nan da ya fito. Kuma sai ya ce cikinsa. Kaga Annabi Muhammadin ainihinsa Allah ne, sai ya koma kuma cikin Allah ɗin. Saboda ya faɗi daman ya ce ta zatin Allahu ya fito, ta zatin ilahu wanda ya yi ka, ya ce ta nan Annabi Muhammad ya fito. To kaga kuma ya ce ya koma cikinsa. Kaga cikin Allah ɗin da ya fito kenan. Annabi Muhammadu ta Allah ya fito, to ya koma cikin Allahnsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu ɗan ƙara ji mu ji.
Kawai ka yi fana'i har ka fito ka koma cikin ka. Sunan
Kaji, ka wanzu kai fana'i har ka fito ka koma cikinka. To a baya tsaya ku ji, ya ce Annabi Muhammadu daga zatin Allah ya fito, yanzu ya ce ya koma cikinsa, za ku ji a baya.
Magana ce tun gabanin Adamu da akwai hasken ka, da ya samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya yi ka.
Kaji ko, da ya samu ta cikin zatin Allahu wanda ya yi ka, ya ce kuma a can ka koma cikinka. To da Allah nan ya ce kuma hasken ya samu ne ta cikin ilahu, tsaya ku ji.
Da akwai hasken ka, da ya samu nan ta cikin zatin Allah wanda ya yi.
Kaga da ya samu ta cikin zatin Allahu wanda ya yi ka, to a can kuma ya ce manzon Allah ya fito ya koma cikinsa.
Kawai ka yi fana'i har ka fito ka koma cikin ka.
Kaji ko? Nan ya ce ka wanzu kai fana'i har ka fito ka koma cikinka, can kuma ya ce daga cikin zatin Allah ya fito.
Kaga Annabi Muhammad shi ma Allah ne. Ya koma cikinsa, ya koma cikin Allahnsa. Can kuma ya ce ya samu ne ta hasken ilahu wanda ya yi shi. Kaga ta inda ya fito kenan. To nan kuma ya ce ya koma cikinsa. Daman Allah ne shi Annabi Muhammadu, to ya koma cikin Allahnsa. Ya kuma ai muji me zai ce a gaba.
Sunan ka yayi kama da abin da sufar jikinka ta ɗauka, ka kore biyu ta kasa ɗaukar lamba biyunka.
Ka kora biyu ka kasa ɗaukan namba biyunka, to ƙarshe wace namba za ka ɗauka?
Haka dai sai a ɗayan ka tsaya a cikin tsayawar ɗayan ka.
Kaji ya ce haka nan sai a ɗayan ka tsaya a cikin tsayawar ɗayanka, an kora namba biyu an zama ɗaya. Wannan maganar Shehu Ibrahim ai ya jima da yinta. Ya jima da yinta. Allah ya zama bawa, ai ya jima da yinta. Da Allah da bawa su haɗe su zama abu ɗaya, ai ya jima da yinta. Za mu nuna wajen duk inda kuka koyo kafircin nan sai mun zaƙulo.
Ka zamo shi ɗin ya zamo kai, kai da shi babu shirka.
Kaji ka zama shi ya zamo kai, kai da shi babu shirka. Annabi Muhammad ya zama Allah amma babu shirka. Annabi Muhammad ya zama Allah amma babu shirka. Kai da shi babu shirka. To in kaji ana magana shirka, to ba haɗa Annabi Muhammad da Allah ba ne. Eh, haɗa wani abu da Allah, ka wannan ai ba musulunci ba ne. A wannan ba addini ba ne. Wallahi kowa ka haɗa da Allah sunanka mushriki, sunanka kafiri. Wannan shine magana gaskiya. Shi Allah ba a haɗa shi da kowa. Eh, kuma abun ma kana ji da yake mafi hatsari, mafi wauta, mafi jahilci, maganar zati fa suke. Ba magana cewa a'a in Allah ya faɗi abu, manzon Allah ya faɗi abu, a'a ba magana, maganar zati suke yi. Maganar zati suke yi. A nan ne kuma da Annabi Muhammadu da Allah babu shirka a zati. Shi daga cikin zatin Allah ya fito, ya shafa namba biyu ya koma ɗayansa. Wala kafirci ne wannan. Shehu Ibrahim ne ai ya faɗi. Eh, shi ce ai namba uku ce ma ta koma namba ɗaya. Kai ce haka ke namba biyu. To shi Shehu Ibrahim ma da ya tashi ce ai namba uku ce ta zamanto namba ɗaya. Gashi kuma gashi cikin Firiyadut Tafsir mujalladi na 4, ina gama zan sa number waya. Shehu Ibrahim gashi cikin shafi na 380 ya ce wa adana maratibiz zikiri, ya ce mafi ƙasa na matakan zikiri, ya ce zikirul lisani shine zikirin harshe. Fa idza istamarra ala dhikri bil lisani, in mutun ya shuɗe ya ci gaba akan zikiri da harshe, wasala zai kai ila dhikri ma at-tafakkur bil qalbi, zuwa ga zikiri tare da tafakkuri da zuciya. Yace wa idza istamarra ala zalika, in ya ci gaba akan haka, wasala zai kai ila dhikri ma al ghaibati amma siwahu, sai ya zamanto ya kai zuwa ga zikiri duk abin da yake ba Allah ba ya ɓuya gare shi. Yace wa idza istamarra ala zalika, in ya ci gaba akan haka, wasala zai kai ila halatin, zuwa wani hali. Namba uku za ta koma namba ɗaya. Ila halatin, zuwa wani hali, wasala zai kai, zai sadu ila halatin, zuwa wani hali. Namba uku za ta koma namba ɗaya, kamar yadda Tajul Iz ya faɗi. Shehu Ibrahim ya ce ila halatin, zuwa wani hali, ya kunu zikiru, kaga namba ɗaya kenan. Zikiri zai zamo, wazakiru namba biyu kenan, da mutumin da yake zikirin, wal mazkuru ga namba na uku, da Allah ɗin wahidan za su zamanto namba ɗaya. Kaga wannan maganar da kake faɗi cewa ka shafa namba biyunka ka zamanto namba ɗaya, Shehu Ibrahim shi namba uku ma ya kawo. Dan ya kawo azzikiru shine lafazan da ake faɗi. Azzakiru shine mutumin ɗan adam, kai da kake zikiri, wal mazkuru Allah ɗin. Eh, za su kasance wahidan, za su kasance abu ɗaya. Za su kasance abu ɗaya. An shafa namba uku. Eh, an wanzu a namba ɗaya. Shi yasa ai nace to wannan abubuwan ai a nan ka koyo su. Eh, a nan ka koyo su. Za mu ɗan danna ka ƙara faɗi tunda mun nuna. Eh, za mu danna.
Sunan ka yayi kama da abin da sufar jikinka ta ɗauka, ka kore biyu ta kasa ɗaukar lamba biyunka.
Kaji ko? To anan ka koya ai, mun nuna wajen. Allah ya sa mu dace, za mu sa number waya. Anan ka koya yaro, anan ka koya. Kaga shi Shehu Ibrahim shi number 3 ma yace ta zamanto number 1 shi. Kai number 2 kake cewa ma. Shi cayi ya kunu zikiru, kaga number 1 kenan. Wazakiru, kaga number 2 kenan. Wal mazkuru, kaga number 3, yace wahidan za su zamanto number 1. Da Allah da bawa. Da Allah da bawa za su zamanto ɗaya, in ji Shehu Ibrahim cikin Firiya da Tafsir. Duk anan kuka koyo wa'annan abe baɗa. Za mu sa number waya, duk anan kuka koya. Za mu sa number waya. Duk anan kuka koya. Mun sa fa number kira fa, mun sa number kira. Saboda ina so ne in tashi, iyaka nan muka tsaya, mun sa number kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malal Kano,
Na'am, na'am, barka da zuwa dan uwa, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, kana ala lafiya kala, alhamdulillah. Kana magana da Faruk Aminu.
To sannan zuwa Malam Faruk Aminu, muna jin.
Yawa, barka dare. Alhamdulillah. Wato Malal Kano, tabbas maganar da ka faɗa cewa wannan abin da wannan yaro yake faɗa ya koyo shi ne a cikin ainihin wato littattafai na magabatansa, ko shakka babu haka ne. Wato Malar Kanawi, idan ka duba akwai littafin Mala Atiku, wata waƙarsa da ake kira da suna
Hadiyatul Ahbab. To ya salamu.
Salamu alaikum.
Na'am, na'am, ana jin ka.
Salam, na'am. Wannan littafi mai suna Miftahul Aglaq.
Okay.
Wannan waƙa tasa.
Na'am.
A ciki yana faɗan kai ka ce wannan yaron kwabo da kwabo kwafowa ya mai da shi zuwa ga Hausa. Yana cewa dangane da manzo Allah, ya ce huwa qabdatun nuril ilahi allazi min qabli adama qasamul arzaqi. Yace huwa nurihi min nurihi al-akwanu turran kuwinat. Asalul usul wa khatimus sibaqi. Kaga yace shi wata damka ce ta Allah. Wanda tun kafin Adamu, kaga shi ma abin da yake faɗa tun kafin Adamu ko? Sannan yace min nurihi al-akwanu turran kuwinat, daga haskensa ne duka talikai aka samar da su. Sai yace huwa ainu ainul halq, huwa ainu ainul haqqi, balasmuhu allazi huwa gausuna bi ainihi al-hufaqi. Kaga anan ya tabbatar ma manzo Allah shine Allah. Saboda haka tabbas wannan magana da kake ka faɗa din aqidar su ce dukkan su, shi yasa za su tashi kai tsaye suna kare ta, ba za taɓa bari wato wannan hadisi da ake jinginawa ainihin Jabir ya faɗi ƙasa ba. A cikin kasidarsa wadda ainihin ake kiranta da Annurin Lami fi madayil Habibu Shafi. A ciki yana cewa ruhul liqudisin wa ruhul haqqi muntasibun lillahi iz annahu aslul khaliqati. Kaga na ce ruhul haqqi muntasibu lillahi, an jingina shi zuwa ga Allah ne. Abun jingina zuwa ga Allah ce domin shine aslul khaliqati. Kaga gini akan wancan magana da Shehu Tijjani ka karanta a cikin Jawahirul Ma'ani ko? Sannan kuma naji kawai wata magana mala alƙawari kake cewa wato mutukar aka jingina wani abu aka ce daga jikin Allah yake, to shi ma wannan Allah ne domin sufa ce ta Allah. Haka ne, kamar ka faɗi wata magana ko wani lafazin haka.
Gaskiya ne.
To ai su ma ba sa kora haka, suna tabbatarwa, suna tabbatar da haka. Wannan ne ya sanya ma zaka ga shi Malam Bakar Atiku din a cikin kasidarsa wadda ake kira ta da suna At-Tayyara bi Qasid Ziyara, zaka ji kai tsaye yake cewa dangane da manzon Allah, anta ainul ilahi mujli sanahu, kai ne ainihin Allah, anta kanzur rahmani man sawwaka. Tana nan wanda matsalayin kasidar Zaka ji ya fara da fasalamun alayka mimman ataka ya habibul ilahi yarju ridaka. Saboda haka aqidar su ce ba yadda za a yi su yadda ainihin wato a rusa wannan matsala ta wannan hadisin, shi yasa suka tashi kai tsaye suke faɗa a kansa, domin akan wannan aƙidar suka gina aƙida ainihin wahdatul wujudi.
Gaskiya.
Ita kuma wahdatul wujudi kaga ta ai tana da matsayi a wurin su ko?
Gaskiya ne.
Tana da matsayi, matsayi ne ainihin babba take da ita da wannan aƙida. Ba yadda za a yi da jahilansu da malaman su yadda a rusa wannan ruwaya ta Jabir, domin akan ta suka ɗamfara suka ɗora wannan aƙida. Tabbas aƙida wahdatul wujud tana da matsayi a gurin su, shi sanya wato akwai Muhammad Abdul Alkansusi, yana da wani littafi Al-Hulal Zanjafuriya, wanda ya yi ne kamar yana yi wa ainihin wani sufi wanda ya dan samu iskali akan maganganun Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani. Irin maganganun da irin wannan da shirka muke karanta, to sai ya dan samu rikici, to shine littafin yake ƙoƙarin fassara masa, ainihin yi masa bayanin yadda zai kwakwalwarsa za ta iya ɗauka. To a ciki yana magana dangane da ainihin wannan aƙida ta wadatul wujud ta komai Allah, inda yake nuna cewa aƙida ce wadda tana da matsayi a wurin su arifai. A cikin ainihin shafin sa na ainihin wato 50 na 24 yana cewa labudda qabla al-hawd fi hadha al-bahr al-amiq min ilmi umuri. Ba makawa kafin a kutsa cikin wannan teku mai zurfi ya kamata a samu wasu ilimai muta'arifatun inda al-arifina radiyallahu anhu, wanda an san su gurin arifai. Sai ya ce min ha wahdatul wujud, daga cikin wannan ilimi akwai ilimi na wahdatul wujud. Sai ya ce wa hiya mas'alatun aliyatul qadar, mas'ala ce wadda take da girman kadari, kaga tana da kima a gurin su. Azimatu sha'an, tana da girman sha'ani. Sai ce ilaiha yarji'u jullu kalamil arifin aw kullu, kusan dukkan maganganun ainihin arifai ma tana kowa zuwa ga wannan aqidar ce. Can ƙasa a wannan shafi na 25 inda yake ainihin tarifin wahdatul wujud ɗin, sai yake bayani ma akan to shi wanda yake da wannan, wanda ya kai wannan matsayi, shin wani mutum ne ga magari ko yana da wani babba ne? To sai yake wata magana bayan ya ta'arifi, ya ce wahdatul wujud indahum ruju' jami'il mawjudat ila shay'in wahid wa haqiqatin wahida. Sai ya ce faman wasala ila zalika zawqan fa huwa al-muwahhid al-haqiqi indahum. Dukkan wanda ya kai wannan matsayi na wahdatul wujud, ya ga komai Allah ne, to shine ma cikakken mai tauhidi a gurin su. To kaga malam Kano ya dole su miƙe su ta rigima a gurin su kare tauhidin su.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda yake tauhidi, dole za su sai su ta rigima.
Inna lillahi wa inna
Tabbas wannan aqidar su ce suka kwafo ta, wato kawai dai suna faɗa ne da Hausa wayannan mawakan ne yanzu, amma malaman su ga su nan rututu sun rubuta ta.
Ilaihi.
Yawa, Allah dai ya rufa asiri.
Amin.
Sannan malam Kano yi afon.
Na'am.
Kwanaki can na ga ana ta kwanaki ba an yi matsala, ka buga matsala akan lokacin da suke cewa takalmin annabi ya fi kowa ko? Aka yi musu bayani, suka nuna kamar wato wani abu ake nufi mara kyau, suka yi ta bayani waye saboda ai yana da alaka da annabi da wannan da waye. Sai suka yi wannan kiyasin, amma kai karanta musu cikin Jawahir Ma'ani ba a kiyasi akan ɓangaren abin da ya shafa lana. To yanzu da suke karanta wacce magana da Shehu Tijjani da suke cewa asalin shaidanu ma da kamar zala sallallahu alaihi wasallam suke. To idan aka kiyasi akan wacce maganar tasu, to su ba shaidanu suna da daraja kenan ko shaidan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai.
Idan kuma sun ce ba shi da daraja, to kenan akwai wani abu da yake yana da alaka da manzo Allah mara daraja?
Kai.
Kaga ya kamata su ba da amsa wannan abun. Allah ya rufa asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi Sheikh. Mun gode. Jazakumullahu khairan. Wallahi haka ne. To Allah ya kyauta. Kaga yanda muka faɗi, shi Shehu Ibrahim ma shi nomba 3 ya ce ta koma nomba 1. Nomba 3 ce da azzikiru da azzakiru da almazkuru wahidan. Ina ganin zan tashi, ku ya haƙuri. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.